ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 134 a karatunmu na Sharh al-Aqidah Tahawiyya. Yau 16 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu, bayan shekarar jata 47, bayan 1,001, yau 8 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar 2025. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 296, littafi irin nawa 296, daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu, second paragraph. Sai littafin shafi na 313, 313, daga ɓangaren hagu, daga saman feji, daga sama kenan. Muna cikin yadda mana yake sharhi game da abubuwan da aka ambata game da wato yanayi wanda ake buƙatar musulmi su riƙe, su sami itiƙadi a kansa. Duk musulmi ana so ya riƙe cewa duk wanda yake cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muddin yana zunubi, in dai ba shirka ba ce, la yukhalladu fin nar bi idnillah, wato Allah ba zai dawo da shi a cikin wuta ba. Sannan in Allah ya ga dama ya masa azaba, in Allah ya ga dama ya yafe masa. To shine malam ya ɗauko bayani mai tsawo a kansa, shine har inda za mu tashi a yau, inda yake cewa wa hum fi mashi'atillahi wa hukmi. Cewa duk mutumin da yake zunubi, kaba'ir, manyan zunubai, yana sata, yana kisa, yana shan giya, yana luwaɗi, yana qadful muhsanat, yana saba wa iyaye, manya-manyan zunubai dai masu ɗimbin yawan da muka ambata wancan lokaci, idan Allah ya ga dama zai yafe masa. Daman zunuban Allah ake wa, in Allah ga dama ya yafe, in kuma ya ga dama ya mutum azaba. Amma zunubin da Allah zai burkuma mutum a cikin jahannama, muddin ya mutu yana tare da shi, yana yin sa, ita ce shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya karɓan wasa ko sassauci ga wanda ya mutu yana masa shirka, yana masa tarayya. Nan ne inda ba a zuwa, nan ne danjar take. Kai wa Allah tarayya, Allah ya halitta, ka roƙi wani ya baka arziki, ka gode wani ya baka lafiya, sannan ka je ka nemi assistance a wajen wani, taimakon da ba wanda zai iya sai shi, to Allah baya karɓa wani. Ballanta mutum ya uba uwa uba, ya watsar da Ubangiji ma ya ɗauki wani gunki ya bauta masa, ko wani ɗan adam ya bauta masa, ko wata rayuwa kuma ya ce ba zai bauta Allah ga baki ɗaya ba. To Allah ba ya sassauci game da wannan. Shine malam ya ɗaura a nan, wa hum fi mashi'atillahi wa hukmi, cewa waɗanda suka mutu ba sa shirka, suna kabira, to suna cikin ikon Ubangiji, ganin daman Ubangiji. Wa hukmi, da hukuncinsa, shi zai dikiri ya ba da hukunci. In sha'a ghafara lahum, in ya ga dama ya gafarta musu, wa afa anhum, ya musu afuwa, bi fadli, sau da falalarsa. Har iskar da muke shafar Allah Ubangiji ce. Mutum ya motsa jikinsa, ya motsa hannunsa, ya ji babu giris, baka shafa giris, automatic Allah ya maka shi, falala ce ta Ubangiji. Ka shaƙi iska mai kyau, ka fitar da mara kyau. Mutum ya ci abinci, ya je ya kasiyar, ya je iska, ya rihi, ya ji daɗi, falala ce ta Ubangiji. Mutum ya ji yunwa, ya je ya ci abinci, ya ji kishirwa, ya je ya sha ruwa, falala ce ta Ubangiji. Allah ƙara mana falalaka. Ya ce ila akhir kalami, zuwa ƙarshen maganarsa. Ya ce fassala Allah ta'ala baina shirki wa ghairi, Allah ya bambanta tsakanin shirka da waninsa. Li'anna shirka akbarul kaba'ir, to da shirka, tarayya da Allah wajen bauta, manya-manyan kabira ce, wata fi kowace kabira girma a wajen Allah. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa akhbara Allah ta'ala anna shirka ghairu maghfur, cewa Allah ya ba da labarin cewa lallai shirkan nan ba a gafarta masa, mutumin da yi ba za a gafarta masa ba. Wa allaka ghufrana ma dunahu bil mashi'a, Sannan ya ratayar da gafararsa, ya jingina gafararsa ga abin da yake ƙasa da shirka. Duk abin da mutum ya ƙasa da shirka, to akwai an rataye masa gafara ta Ubangiji. Amma shirka babu gafara. Yasa mutumin da yake shirka, ko shirkar nan kala kala ce, lallai ƙoƙari kan ya mutu ya tuba, yayi tuba, yayi nadama, yayi istighfari, ya kukan zuci, ya zubar da hawaye, ya daina. Saboda idan bai daina ba, a lahira ba shi da attendance. Wani zai ce akwai attendance a lahira, na'am akwai attendance. Aljanna dai babu sunansa. Aljanna dai babu sunansa. To da Allah ba zai gafarta ba. Malace wal jaiz yu'allaqu bil mashi'a. Yace abin da yake jaizi zai yiwu, shi ake ratayawa mashi'a Ubangiji, ikon Ubangiji yaddarsa. Dunal mumtani, banda abin da ba zai yiwu ba. Wato tunda mutum idan ya tarayya da Ubangiji ba zai taɓa yiwa Allah gafarta maka ba, Allah bai sa masa mashi'a ba. Amma zunuban da aka yi ƙasa da shirka da yake zai iya yiwa Allah gafarta, sai aka jingina masa mashi'a ta Ubangiji. Yace walau kana kullu sawa, inda a ce dukkanin wannan zunuban daidai suke da shirka da wanda ba shirka ba daidai suke, lama kana littafsil ma'ana, da bambancewar da bai ma'ana ba. Wannan tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, sannan ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan bambancin da aka bambance me ma'anarsa? Ya kasance matsayin sa da wanda ya shirka a gafarta masa, wanda ya kasa da shirka a gafarta masa. Me amfanin bambancewa in ji malam? Wala annahu allaqa hadha al-ghufran bil mashi'a, to da Allah ya rataya wannan gafara tare da mashi'arsa, wa ghufran al-kaba'ir, da kuma kankare zunubai na manya-manya, wasu saga'i da ƙanana, ba da taubati, ita ma sai ka tuba. Ba automatic kawai mutum ya zunubi Allah gafarta masa. Allah zai iya yi, zai fiye da haka. Amma al'adar Ubangiji in kai zunubi ka tuba. Yasa yake ba da umarni, tubu ila Allah tawbatan nasuha. A tuba, taubatan nasuha, tuba ɗin bankara, Allah ka ba mu irin ta. Tuban da in muka yi ba za mu sake komawa ba. Yace ba'da taubati maqtu'un bi. Lalle idan mutum ya tuba, gidigal an tabbatar da wannan hukunci Allah zai yafi. Yadda ce akwai sharaɗai na tuba, na koma ga Allah, sharaɗin istighfari, sai mutum ya bi su sannan Allah gafarta masa. Yace ghair mu'allaqin bil mashi'a, wanda ba su da ba rataya musu ikon Ubangiji ba. Bi ma'ana idan mutum ya yi zunubi ya tuba kai tsaye, Allah zai gafarta masa. Amma idan mutum ya zunubi bai tuba ba, to in Allah ga dama ya yafe masa, in Allah ga dama kada ya yafe masa. To at-tauba, yin tuba, repentance, ba a jingina mata mashi'a ta Allah ba. Kama qala ta'ala, kamar Allah yake cewa, qul ya ibadiyal ladina asrafu, qul kace ya Muhammad ya Rasulullah, ya ibadiyal ladina asrafu, kace musu, Allah ya ce ya ku bayina wa'inda asrafu ala anfusihim, suka bata rayuwarsu wurin saba Ubangiji, suka batar da awoyinsu, sa'o'insu da rayuwarsu da samartakarsu da ƙarfin jikinsu da energy ɗinsu da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, duk abin da yake fi israf, almubazzaranci wajen tagayyara, ɗaiɗaita rayuwa mai kyau, ɗaiɗaita aƙida, ɗaiɗaita tsari mai mutunci, yaɗa zunubai, yaɗa sabon Allah, yaɗa fasadi, shine asrafu ala anfusihim, suka cuci kawukansu. A ce musu mai la taqnatu min rahmatillah. Inda mutum zai zo da zunubai zai taɓa ananar sama'i, zai taɓa hantar sama. Ba dai Allah aka yi wa ba, mutum ya zo da kyakkyawar zuciya da tuba na ƙarshe, insha Allah Allah zai yafe masa. Inda mutum zai zo da kumfa kogi na zunubai ya koma ga Allah kyakkyawar koma, Allah zai yafe masa. La taqnatu min rahmatillah, kada mutum ya yanke ƙauna ga barin rahma Ubangiji. Saboda me? Inna a nan ta'liliya, saboda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah shi yake gafarta zunubai, ya ce jami'an gaba gida. Bai ce dhunub ba, kawai zunubai. Yace jami'an, ta'kidi ne, karfafawa ce dan ma hankalinka ya kwanta gaba ki ɗaya. Gaba ki ɗaya. Har shirkar ka tuba Allah zai yafe maka. In ma da akwai za a iya samun wani zunubin da ya fi shirka, mutum ya tuba Allah zai yafe masa. To da ce jami'an. Da na tabbatar da wane ne shi, ya ce innahu huwal ghafurur rahim. Lallai tabbaci haƙiƙa Allah nan shine fa al-ghafuru mai yawan gafara, ar-rahim mai yawan rahma. Allah gafarta mana, Allah ka mana rahma. Suratul Zumar aya ta 53. Ma ce fa wajaba an yakuna al-ghufran al-mu'allaq bil mashi'ati huwa ghufran adh-dhunubi siwa shirk billah qabla at-tauba. Yace wannan ayar ta nuna mace lallai ya wajaba Gafarar da Ubangiji ya liƙe ta ko ya sanya ta kusa da mashi'a, ita ce gafarar da mutum zai yi na zunubai wanda yake ba shirka ba. Amma ce qabla tauba, kafin ka tuba. To da in ka tuba shikenan. At-taubatu tajibu ma qablaha. Ita tuba tana goge abin da aka kafin ita. Wani automatic erasing ne zaka yi, irin delete ɗin nan gaba kida. Kan mutum yayi sabo waya bai iya tattaba ta ba, ya sassaka abubuwa, ya downloading, ya sa menene, sai shiga wajen sai aka sa masa za a koma maka ita kamar sabuwa, sai ɗauka abin kirki ne, ya tai wafi ɗin komai gaba kida, sai fara ciza ɗin yatsa kuma ta dawo zero kenan. Allah ya gyara mana. To wannan tuban ta fi ƙarfin haka, za ta goge gaba ki ɗaya. Allah ya fi mana gaba ki ɗaya. Mana ce wa qawluhu, faɗin sa, dalika anna Allah maula ahli ma'rifati. Yace lalle Ubangiji, ismul ishara, dalika Ubangiji, anna Allah maula shine shugaba, shine wakili, shine majibanci, ahli ma'rifatihi, wa'anda suke mazowa saninsa. Ahlu ma'rifatihi, mazowa saninsa. Saboda in ka san Allah shine ka san Allah. Wannan maganar akwai magana akan ta, akwai question mun akan ta. Kisa wannan ce fihi mu'akhadhatun latifa. Nace wannan lafazin, wato ahlu ma'rifa, mazuwa sanin Allah, ya ce wannan akwai mu'akhadha, akwai gyara a cikin latifa dan kadan, kama ta kaddama, kamar yadda bayani ya wuce. Abin da ya kamata ya ce ahlu iman, zalika bi anna Allah maula ahla al-iman ko ahla imani. Allah shine mazuwa majibancin, Allah shine majibancin mazuwa imaninsa wanda suka gaskata shi. Me bambanci tsakanin imani da kuma sani? Me bambanci tsakanin sanin Allah da kuma imani ga Allah? Idan mutum ya san Allah bai imani da shi ba, yayi shirme, ba shi da bambanci da kafiri. Eh, ka san Allah guda ɗaya, ka san shi, imani da shi a'a ba zai ba. Amma idan mutum ya imani da Allah, ya san Allah. To shi sa faɗin sa ahli ma'rifatihi, wato zuwa sanin Allah, akwai gyara kamar yadda aka bayani a sama. Wa qawlu, da faɗin sa, Allahumma ya waliyal Islami wa ahli maskanna bil islam. Allahumma ya Allah, wannan addu'a ce mai kyau. Ya waliyal islam, ya majibancin musulunci, mai kula da musulunci, mai tafiyar da musulunci, wa ahli, da mazuwansa musulmi, Allah ka sanya mana ciki. A ce maskanna bil islam, wato ka riƙe mu da musulunci, ka riƙe mu da musulunci, ka sa mu riƙe musulunci, musulunci ya riƙe mu kam kam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. To sai mutum na addu'a. Shi yasa faɗin ihdinas siratal mustaqim, yadda muka ai thabbitna, ka tabbatar da mu. Gashi da mutum musulmi ne, wani ganin akan hanya madaidaiciya, to Allah ya tabbatar da kai, Allah ya tabbatar da mu gaba ki da. Wa fi nuskhatin, a wani littafin copyright din da aka rubuta wannan littafi, sai aka ce thabbitna alal islam, tabbatar da mu akan musulunci, hatta nalqaka bi, har sai mun sadu da kai tare da musulunci, har sai mun koma zuwa gare ka ya Allah tare da musulunci. To musulunci shine hujja. In ka zo wajen Allah ba musulunci, na hujja cewa kai musulunci? To mu koma ga Allah, ga musulunci mai Allah ya zama hujja kenan. Mana ya ce rawa Sheikhul Islam Abu Ismail Al-Ansari fi kitabi Al-Faruq, littafi ne mai suna Al-Faruq. Ya rawaito a cikin littafinsa bi sanadi da isnadin sa an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara da a gare shi, kala ya ce kana min du'ai Rasulullah sallam yaqul, daga cikin addu'a mai sallam yana cewa, wannan addu'a inda mutum ya samu dama ya kofe ta ya rubuta ta ya dinga yi, yana da kyau. Ya addu'a take? Sallam yana cewa ya waliyal Islami wa ahli, ya majibancin musulunci da mazuwa musulunci da ko da musulman gabaki ɗaya, ya ce masakni bil Islami, ka sa na riƙe musulunci ko ka riƙe da musulunci, hatta alqaka alaihi, har sai na koma zuwa gare ka ta da wannan musulunci. Wannan hadisi sahihi ne ingantacce, ya zo a wajen Diya al-Maqdisi fil ahadith al-Mukhtara, mujalladi na 6, shafi na 270, wal Khatib fi tarikh Baghdad, mujalladi 11, shafi na 160. Imam al-Albani ya inganta shi a cikin silsilat al-ahadith as-sahiha, hadisi mai lamba 1823. Mana ce wa munasabatu khatm al-kalami al-mutaqaddim bi hadha ad-du'a zahira. Yace munasaba, me hikimar Kare wannan batu da aka yi da wannan addu'a mai kyau. Yace ai abin a bayyane yake. Yace bi mithli hadha du'a, da irin wannan du'a, du'a Yusuf as-Siddiq. Ita ce addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, salawatullahi alaihi, tsira da aminci suka tabbata a gare shi ta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haythu qala, inda ke cewa rabbi, ya ubangijina, ay ya rabbi, qad ataitani min al-mulki, haƙiƙa ka bani daga cikin mulki, ka bani daga cikin mulki. Wannan i'tiraf bi ni'matillah daga cikin uslubin da addu'a. Shi sa mutum sai shekara 500 yana addu'a, Allah bai bashi abin da yake so ba, wato ba mu iya addu'a ba. Sai mutum ya dinga addu'a kamar yana umartar kaninsa, kai ɗauko mu abin nan, to shi Allah zai ɗauko maka. Sai ka ce ya rabbi, ya Ubangiji na, ka girmama Allah, ka birinkinta shi, ka girmama shi, kai muka yi ƙasa ƙasa. Yasa ake son sujuda, mutum ya addu'a a cikin sujuda, ko da akwai humiliation, mutum ya wulaƙanta kansa a gaban Allah. Hawan su bayan Allah ma magabata na ƙwarai in za su yi addu'a ba sa kaya mai tsada. To ka sa alkibba malam, ka sa aska takwas nan takwas nan takwas, kai ma kana saba da kyar, yaushe za ka iya cewa amin sosai? Kuma sun fi son su yi addu'a lokacin da suke cikin yunwa, ba lokacin da ka ƙoshi ba, kana numfashi da farfesu, kana zubar da yawo na gasasshen nama, sai ka ji addu'ar ba natsuwa a ciki. Amma ga tsananin yunwa, ga tsananin buƙata zuwa ga Allah, ga kaskantar da kai, ko kai ba Allah. Yace rabbi qad ataitani, qad tahqiq, tabbaci, lallai Ubangiji, ataitani, ka bani, ka tabbatar da falalar Ubangiji a gare ka. Min mulki, daga cikin mulki, ba mulkin ba gaba gida, kadan Allah ya san masa. Wa 'allamtani, ka sake itirafi da wata ni'imar. Wa 'allamtani, ka san da ni, min tawil al ahadith, daga cikin fassarar mafarki. Sannan ya sake dawowa ya sake yabansa, fatirar samawati wal ardi, ma'ana Allah kai ne fatara, allazi khalaqa wa fataka. Al fatqu shine cicciɓo, zaƙulo abin da ta babu shi ya zama a fili, shine fataka, shine fatara, shine ka halicci abin da da babu shi. Ba a taɓa halittar sammai da ƙasa ba sai da Allah yi, ba a taɓa yi ba. Fatirar samawati wal ard, anta wali fi dunya. Nan ma kaskantar da kai, ya Allah, kai ne majibincin lamari na a duniya, tashi na da kwanciyata da farin ciki na da rashin farin ciki na da lafiyata da rashin lafiya, duk Allah kai ne wali. Kana da farin jini, baka da farin jini, kana da kuɗi, baka da kuɗi, an san da kai, ba a san da kai ba, ka samu biyan buƙata, ba ka samu ba, anta wali fi dunya wal akhirah. Da haka ma ranar gobe kiyama, ya Allah kai ne majibincin lamari na. Sai da gama wannan bambadancin, ya gama yabo, ya ce tawaffani musliman, Allah ka matar da ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka hadanta da salihan bayi. Haka wannan addu'a ta kai, ta kai inda ta kai. Wato Yusuf aya ta 101. Wa bihi da'a as-saharatu, da irin wannan addu'a mutanen na wani suka kware wajen yin sihiri na mutanen Annabi Musa a zamanin Fir'auna, alladhina kanu awwala man amana bi Musa, suna farko ne suka imani da Annabi Musa salawatullahi wa salamu alaihi wa ala nabiyina afdalus salawat. A inda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabara. Saboda lokacin test, Allah jarraba zai jarrabe su ne da wani tashin hankali. Wani Fir'auna ya yi fushi, ya ce lauqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, zai yayyanke hannayensu ya fuffulle su, na dama daban, na hagu daban. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, dan rataye ku a jikin zangarniyar bishiyar dabino, ko kansa jikin bishiyar dabinon ya crucify su. Ka san bishiyar dabino ba ta da daɗi, ga ƙayoyi, ga abubuwa, haka zai rataye su a jiki. Sai suka ce rabbana, ya ubin, afrigh alaina sabra. Suka amfani da lafazin afrigh, ba sai anzil ba. Afrigh shine afdi. In a ce wannan haƙurin a cikin container yake, a cikin kwano, a cikin bokiti, to a ƙarar da shi akan mu.
Shine faraga. Shine kamar ka samu kwano, fihi ma ka ce farig, babu kuma, empty. To a empty din kwandon haƙurin a kanmu, Allah ya sa musu haƙuri ga baki ɗaya. Afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Suka ce rabbana, Ubangijinmu, afriq, wanda ba wanda zai iya zuban maka da haƙuri ya lulluɓe ka da shi sai Allah. Sun faɗi abin da ba wanda zai iya sai Allah, shi ma yabo ne na Ubangiji. Suratul Araf aya ta 126. Ma ce wa man istadalla bihatayn al-ayatayn ala jawazi tamanni al-maut fala dalila lahu fihi. Bacin malai ya ga wannan magana, ce duk mutumin da ya kafa hujja da wannan ayoyi guda biyu wacce ya halatta mutum ya fatan mutuwa. Mutum ne yana neman aiki, ya yi digirgir, kullum boko, kullum boko, shine kullum da biro a kunne, to da tsabar boko yana tafiya ma yana calculation, to tsabar boko ya ci boko malam, boko ta ci shi. Ya gama university, ya NYSC, ya zo kullum zai gan shi a ministry yana yawo da file da CV da abubuwa, babu aiki. Bai tsaya Kano ba, har Abuja, babu aiki, babu sana'a. To daman ya bata shekarunsa yana boko, kaga wace sana'a in ka bashi capital cinyewa zai yi, ci shawarma kawai, bai gane ba, bai iya yadda zai sarrafa kuɗin ba, ɗaya ya koma 10, bai iya ba. Yace gwara ya mutu. To mutum kada wannan, kada mutum ya fatan mutuwa. Yace fala dalila lahu fi, babu dalili a bisa wannan aya cewa mutum ya tamanna al-maut. Sai dai addu'a ce mai kyau, ka miƙa Allah komai na rayuwa, in Allah ya ga dama ya ɗauke ka, to in kuma ya baka shi kenan. Yace fa inna du'a innama huwa bil maut ala al-islam. Idan addu'ar me take nufi? Yace tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace addu'a ce bil maut ala al-islam, mutum ya mutu akan musulunci. In mutuwar ta zo, Allah ka ba mu iko da mutu akan musulunci, Allah ka ba mu wannan. La bi mutlaqil maut, ba kawai mutum ya mutu ba, rayuwa ta yi zafi, mutum ya ɗauki Allah da wannan aya dan ya mutu. A'a. Wala bil maut al'an, ko muka mutu a take. Yace wal farqu zahir, ya ce bambanci a bayyane yake. Wannan shine ƙarshen karatun da muka ɗauka sati 2 kenan muna yi akan wannan matsala. Sai ce gaba da karatun mu, qauluhu, faɗin sa daga cikin imanin Ahlus sunna wal jamaa, wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajir. Shi Ahlus sunna wanda ke musulma ma'in sallam yake bin jama'ar musulmi wanda ba sa guluwi, ba sa ifrati, ba sa tafriqi, ba sa wuce gona da iri, kuma ba sa shuka ba je gona ba, suna nan akan aljadda alhanifiyyah as-samha, hanya ma'aikin sallam, ihdinas siratal mustaqim. To su wa'annan suna ganin cewa ya halatta kai sallah bayan duk mutumin da yake biyayya ga Allah, in dai musulmi ne mai biyayya ga Allah, mai da'a, wa fajir da kun fajiri, fajiri fitinanne. Idan an ce fajiri ba sai na fassara ma'anar ba, ko a san fajirin mutum ban tana ce mai shan giya kace ya halatta, malam ya ce a yi sallah akan bayan mai shan giya. Na'am, ya halatta, za mu zo mu ji bayani. To tunda fajiri ne, lafazin fajirci ya hau kansa, ya halatta ka yi sallah a bayansa. Amma ya ce min ahlil qibla, wanda ke kallon alqibla, ke kallon gabas, yake kallon Makka yake sallah, ba wanda ke kallon Qudus ba ko ke kallon yamma, White House. Wa alaman mata minhum, kuma shi ma wanda ya mutu daga cikin su zaka masalla. Ko da mutum yana shan giya, yana sata, ya mutu, zaka je ka sallaci gawarsa, la'alla Allah yarhamu, Allahumma arhamna, Allah ka mana rahama. Inda hakan da an daina sallar gawa a shi, saboda sata kala kala ce, ba kawai sata a bika da bindiga a sata ba, a harare kamar ka kasa ɗaukan hakkinka sata ce, ana harara. Malam ya sa footnote ya ce kullu barrin wa fajir. Akwai sabanin malami akan wannan matsala, yasa yana da kyau mu ji wannan sabanin dan mutum ya ɗauki ra'ayin da ya fi dacewa. Qala Ibn Mani rahimahullah, Ibn Mani ya faɗa, Allah ya masa rahma, Allah kamar rahma. Qawlu, faɗin sa, wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajir. Yace muna ganin cewa ya halatta ayi sallah bayan duk wani mai biyayya ga Allah da kuma fajirin mutum. Yace muraduhu, abin da yake nufi da wannan, bidhalika ar-radd ala al-rafida, yana ba da amsa ne ga rafidawa. Ko rafida ba su da wannan ba, so da akwai wanda za su bi sallah, akwai wanda ba ya sallah. Su sallan makanta suna ganin bata zama farilla ba har sai mahdi ya zo.
Kamar da su kafarta sahabbai, to idan sun kafarta sahabbai, min babi aula wanda ba sahabi ba shi ba zai tsira a wajensu ba. Shine. Wa qad ikhtalafa al-ulama rahimahullah fi sihhati as-salati khalf al-fasiq. An samu sabanin malamai wajen ingancin bin sallar mutumin da yake fasiki ne. Ka zo za a yi sallah, wannan limamin ka san fasiki ne. Shi ma lafazin fasiki wato bi ma'ana man hada wa zaga, duk wanda ya karkace ga tsarin manhaja ta musulunci. Ko kuma ka ce duk fasiki shine mai saban Allah, sabo kowane iri, ya hada duk wannan kabirar da yake ko biyu ko goma, duk dai ya zama fasiki. Kauli na farko, fa dhahaba Shafi'i wa Abu Hanifa ila sihhatiha ma al-karaha. Imam Shafi'i da Abu Hanifa suna ganin mutum ya zo da limami fasiki ne ya bi sallah, sallah ta yi, amma makaruhi ya ce, ba a so ba, inda so samu ne kada a yi. Wa dhahaba Ahmad wa Malik, wato jumhurin sun kasu gida biyu, Ahmad da Malik, ila adam as-sihha, to suna ganin sallar ma bata yi ba. Wal fasiq, shi fasiki, huwa alladhi irtakaba al-kabirata wa asarra ala as-saghira. Wane ne fasikin mutum? Shi sa fasikin mutum ba adali ba ne. Shi adali baya kabira, baya babban zunubi. Sannan idan yayi sagira, ƙaramin zunubi, baya maimaitawa. To amma fasiki shine wanda yake yin kabira ko da sau ɗaya, sannan kuma daman ƙananan an saba ana yin ƙananan. To zai babban zunubin gashi nan, amma kuma daman ƙananan an saba yin su. Mala ce wala farqa fi sihhati salati khalf al-fasiqi inda al-imam Ahmad baina an yakuna fisquhu min haythu al-i'tiqad aw al-amal. A wajen Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin ba bambanci tsakanin fasikanci kala biyu ne. Akwai fasikanci wanda ke na i'tiqadi, wanda yake yana iya fitar da mutum daga milla ya zama ba musulmi ba. Akwai fasikanci kuma na aiki, shine saban Allah, su shan giya, su zina, su sata, su kisa, da sharri da kazafi, duk wannan kabirar mutum na aikatawa ya zama fasiki. Wa inda al-imam Ahmad tasihhu khalfa kulli barrin wa fajir. Shi wajen Imam Ahmad na gani inan sallar juma'a ce da sallar idi. Da lokacin da yake sallar juma'a masallaci ake, masallaci ɗaya ne a gari ake sallar juma'a, duk shawarar na salatul khamsa sai a tafkekin masallaci guda ɗaya, limami guda ɗaya. To da ya kasance limamin na gabaki ɗayan fajiri ne, ko shi zai sallar, to ya halta gabi sallar juma'a, so da ba ta sallar juma'a da za a yi. Wal eid, sallar idi, ba a sallar idi sai a masallaci guda ɗaya, duk a tattaru a guri ɗaya. In ya kasance limamin fajiri ne, ba wani limamin da zaka bi shi muka sallar idi sai shi, to lallai ya halatta ka bi shi a wajen Imam Ahmad. Kaje idza ta'azzara fi'luhuma khalfa ghairihi, idan ya kasance ba zai yi sallah bayan wani ba sai shi. Wa amma sa'iru salawat, amma sauran salloli da ake yi kamar salatul khams, fala tasihhu khalfa al-fasiqi al-madhhab. Shi na ganin bai halatta wato ayi sallah bayan fasikin mutum ba a bisa ra'ayin mazhaba da kawai sallam, ij'alu a'immatakum khiyarakum. Wannan hadisin akwai magana akan sa, cewa ku sanya limamin ku zama su ne mafi alkhairi gare ku, ko kuma su ne masu daraja, masu alkhairi, masu salaha, masu addini da zaman limamin ku. Da kuma faɗin sa wala ya ummu fajirun mu'minan, hani ne, wala ya fajirun mu'minan, kada fajirin mutum ya limanci wanda yake mu'mini. To shi wannan hadisi bai inganta ba. Qala Shaykh Usaimin bin Taymiyyah yake cewa amma al-ihtijaju al-mu'arid bi qawli la tahu salatu khalfa kulli barrin wa fajir, fa hadha hadithun lam yathbut, wa qad busita al-kalamu ala hadhihi al-mas'ala fi bab al-imamati fi kutub al-fiqh. Yace amma kafa hujja da wannan hadisi cewa ba a limanci, ba a bin sallar wanda yake fajiri ne, ko kuma kada wanda yake fajiri ya limance ku, ya ce wannan hadisan ba su inganta ba. Yace ai riga an baje bayanai a cikin mas'ala wacce take da alaka da imama a cikin littattafan fiqh. To da akwai babi a cikin fiqh da yake magana akan limanci da kuma sharɗan limanci da kuma wannan masail. Fadin sa wa alaman mata minhu, cewa wanda ya mutu daga cikin su mai biyayya ne ko mara biyayya, zaka sallaci gawarsa. Imam Albani shi ma ya faɗa rahimahullah yake cewa wa dalilu ala dhalik, dalili a bisa wannan batu, jaryanu amal as-sahabati alai, haka sahabbai aka ga suna yi.
Suna bin mai biyayya ga Allah da kuma wanda baya biyayya ga Allah ke saban Allah. Alama tarahu mubayyanan fi sharh, kamar da zaka ga ai mana sharhi, malam zai ambata mana nan gaba. Wa kafa bihim hujja, ya ce ya ishe mu mu samu hujja daga wajen sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa masuhum mithla qawlihi sallallahu fil a'imma, ya ce kamar misalin faɗin sa sallam game da limamai, yusalluna lakum, su a'imma ku limaman ku me amfanin su su muku limanci. Fa idza asabu falakum wa lahum, in suka sallan daidai kun samu sun samu, kun samu lada sun samu lada. Wa in akhtau, suka kuskure, falakum wa alaihim, in limaman suka kuskure ku kun samu lada sun samu zunubi. In limam ya kuskure ba kuskuren ka ba ne. Wala taziru waziratun wazra ukhra, laifin liman ne ba laifin ka ba. Allah ba zai kama ka da laifi ba. Sai dai limamin ne ana sallah ya yi dunguri ka bi shi. Ko sai dungura ko? Yanzu yan zamani ba sai dungura ba. Kaga ba sallah yake ba. Ko liman yayi dariya sai wani suka yi dariya a cikin sahu. Shikenan sun bata sallar su. To amma idan liman ya wani abin da kai baka sani ba, sabo ne, ba zai bi ka ba. Samu a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba. Wannan hadisi malaka akhrajahu Bukhari wa Ahmad wa Abu Ya'la. Yace wa fi salati ala man mata minhum adillatun ukhra. Ha ko mutumin da yake fajiri ne ko mutumin kirki ya mutu, lallai za a je a sallaci gawarsa. Duk da cewa ba farda ainun ba ne, in jama'u suka yi sun ɗauke wasu, to lallai ya halatta ai. Yace taraha fi ahkamil janaiz, inji Albani ba mu littafin sa Ahkamul Janaiz shafi na 79. Wa amma hadith sallu khalfa kulli barrin wa fajir, hadisi nake cewa ku sallah bayan duk wani fajiri da wani mai biyayya, wa sallu ala kulli barrin wa fajir, kuma ku sallaci gawar duk wani mutumin kirki da wanda yake fajiri. Malam ya ce fa huwa da'if ful isnad, isnadin sa bai inganta ba. Kama ashartu ilaihi fi sharh, ya ce kamar da ni ishara inji Albani a cikin wannan sharhi, wa bayyantu na bayyana shi fi da'if Abi Dawud a cikin wato hadisin sa da'ifa na Abi Dawud hadisi mai lamba 97, haka littafin sa Irwaul Ghalil hadisi mai lamba 520. Yace wala dalila ala adami sihhati salati wara al-fasiq, ya ce amma kuma babu dalili na hadisi da ya ce maka in kai sallah bayan fasiki sallah ka bata ba. Babu dalili da ya inganta da ya ce maka in kai sallah a bayan fajirin limami sallah ka bata ba. Babu dalili idan mutum ya sallah a bayan limami mai sata ko mai shan giya ce sallarsa bata ba. Saboda shi sha giyar ba kai ka sha giyar ba, shi ya satar ba kai kai satar ba. Amma a inda zaka shiga ciki shine a inda yayi a cikin sallah, ya shigo da wani abu shirme a cikin sallar ka bi shi, to nan kun shiga. Allah kiyaye. Ka san dai mai hankali ba zai wannan ba. Duk an sallama ya ce idza kabbara al-imamu fakabbiru, idan liman ya kabbara ku kabbara, idza raka'a farka'u, idza sajada fasjudu, idza qala ghayr maghdubi alaihim wala faqulu amin. Duk da yana ce abin da liman yake yi, idza salla qa'iman fasallu qa'imin, idza salla jalisan fasallu julusan ajma'ina. In liman ya salla a zaune kamar yana ciwon kafa sai ya zauna, sai kuma musu zauna. In ka shigo masallaci a nan za a ga wane ne mai fiqihu a masallacin. Ka zo ga liman ana sallah a zaune da mamu, wani juyawa zai ce wannan ba sallah suke ba. Amma haka sunna take. In liman ya sallah sai ku sallah sai, in ya sallah a zaune ku sallah a zaune. To ga wannan daidai ne. To kar ka kafa hujja da hadisin ka ce idan liman ya dungura a cikin sallah kuma zaka dungura. Ha. Ko wani girgiza inda mutane na gairu madu alaihim waral lalin. Inda an ce duk abin da liman yake yi kai ma ka girgiza. Za girgizo. Allah kiyaye. Malam ya ci gaba da cewa ya ce tabbas babu hadisi wanda ya nuna dalilin cewa wannan hadisin ya inganta. Da kuma hadisin ij'alu a'immatakum khiyarakum, shi ma hadisin bai inganta ba. Yace isnaduhu da'ifun jiddan, ij'alu a'immatakum khiyarakum, ku sanya limaman ku zama su ne mafi alkhairin, mafi salaha, mai yawan azumi, yawan kiyamul laili, ga siffa ta mumini salaha. Ce hadisin bai inganta ba, amma ma'ana shi aka fi so a samu irin wannan limamin, amma isnadi dai bai inganta ba.
Yace kama haqqatu fi dha'ifa, kamar yadda na tabbatar da wannan a cikin silsilar ahadith dha'ifa, hadisi mai lamba 1822. Yace walau sahha, inda hadisin ya inganta, fala dalila fi, ya ce babu ma dalili a cikin sa, illa ala wujubi ja'al al-a'immati min al-akhyar. Yace kawai abin da ake so hadisi ma ke faɗa, kawai yana so ne in za ku sanya limamai ku sanya mutane mafi alkhairi, amma ba cewa in kai sallah a bayan fajir liman sallah ka bata yi ba. Yace wa hadha shay, ya ce wannan abu ne daban, wa butlan salati wara al-fasiq shay'un akhar. Sannan a ce kuma in kai sallah bayan fasiki sallah ka ta lalace, wannan daban. Ku zaɓi limami mutanen kirki, mutanen arziki daban. Sannan a ce sallar ka ta ɓaci in ka bayan limami mai sata kuɗin duke gwamnati, ko mai satar biro, ko mai satar hakika, ɗan kidnapper, Allah kiyaye, ko mai kashe mutane ga musu Boko Haram, masu halatta jinin musulmi da dukiyarsu, duk sun shiga cikin fusaq, duk fasikanci, ko shan giya, ko zina, ko luwaɗi. Zai ce ba daɗi inda wani limamin karkaje karkaje, kamar da malam zai faɗa mana. Yace la siyama idza kana mafruḍan min al-hakim, ya ce musamman ma ya kasance shi sarkin ko masallacin limamin shugaba ne ya sanya shi, gwamna ne ya naɗa shi a bi shi, sarki ne ya naɗa shi a bi shi. Saboda idan ka saba, ka ƙi bin sallarsa, ka saba sarki, ka saba gwamna, to kuma saba musu kunna fitina ce. Kunna fitina za ta haifar da mafsada mafi girma. Ko da ka haifar da rikicin da za a zubar da jinan na a kulle mutane, inda ka bi sallar nan lafiya kalau ba za a zubar da jinin kowa ba, ba wanda ya san ma me faru. To kada garin gyaran gida a rasa idanun gaba gida. Shi yasa kada gyaran makruhi, gyaran haramci dan ƙarami ka jawo babba. Wannan zai faɗa mana wannan. Yace na'am law sahha al hadith, ya ce da a ce hadisin ya inganta, wala ya ummu fajiran mu'minan, kada fajiri ya limanci wanda yake mumini, lakana zahiru dalalati ala butlani imamati. Yace da wannan hadisi ya zama a bayyane, ya ce lallai limancin sa ya lalace, wanda fajiri ne shi, kada ya limanci mumini. Walakinahu la yasihu aidan, shi ma bai inganta ba, min qabli isnadi, gaba da isnadin sa, kuma bayyantu fi awwali aljum'a, kuma bayyana wannan a cikin aljum'a, min Irwa al-Ghalil, a cikin tafin Irwa al-Ghalil. Sa Irwa al-Ghalil tafi ne mai kyau, mutumin da yake son bincike game da ingancin hadisai yana da kyau ya same shi ya karanta, kuma ya kawo matsaloli na fiqhu, tattaba fiqhu, taba isnadi, littafin yana da daɗi. Hadisi mai lamba 591. Sai malam ya fara sharhi game da wannan batu. Shino ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sallu khalfa kulli fajirin ko barrin wa fajir. A footnote din sai ya ce da'if, bai inganta ba, akhrajahu Daraqutni a cikin sunan isa mujallad nabi shafi na 57, wal Baihaqi fi Sunan Kubra, hadisi mai lamba 6932, wa da'afahu Shaykh al-Albani rahimahullah fi Da'if al-Jami', hadisi mai lamba 3478. Yace rawahu Makhul an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa akhrajahu Daraqutni, wa qala Makhul lam yalqa Aba Hurairah. Wato akwai saqta kenan, shi Makhul bai ga Abu Hurairah ba, saboda akwai mutum tsakanin su, wane ne shi? Idan an san wane ne shi ba matsala, amma rashin ba a san wane ne ba shine matsalar, yasa ba a karɓi hadisi. To idan an san wane ne shi, sai an duba me addinin sa, adalarsa, sai an duba haddasa, ƙarfin haddasa. Idan ya kasance wato yana da raunin hadda ko yana wahami, kathirul waham, kaga hadisin sa ba su yi lafiya ba. Wannan daga cikin albarkacin da Allah ya wannan al'umma, kare addinin Allah ta hanyar ilimin hadisi. Da musulunci ya zama babu da bambanci da kiristoci. Kawai mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ya ce annabi ya ce. Wannan isnadin shi ke ba su tsoro. A ina ka samu? Ya inganta bai inganta ba? Sai su ba sa faɗa wa mutane sai waɗanda suke jin maganar su. Tunda shi kansa wallahi bai taɓa kawo hadisin ba. Allah ya gyara mana. Wa fi isnadi Muawiya ibn Salih, a cikin sanad akwai Muawiya ibn Salih mutakallamun fihi, an yi magana akan sa. Amma wa tajja bihi Muslimun fi sahih. Wannan mai magana akai lokaci lokuta da dama cewa idan aka samu rawi wanda malamai suke magana akan sa, amma Muslim ya kawo shi ko Imam Bukhari ya kawo shi, malamai sun faɗa Bukhari da Muslim sun shahara wajen intikhab, suna zazzabe hadisan rawi kuma su zazzabe ruwat ɗin. Wani sa'in ittirar ne, wato matsuwa ce take kama su, babu hadisin da ya inganta ta wata hanyar sai ta hanyarsa, sai suka tabbatar hadisin nan ba shi da matsala ta hanyarsa.
Ba shi da matsala ta hanyar. Wa kharaja lahu Daraqutni aidan wa Abu Dawud an Makhul an Abi Hurairah. To kun ga wannan isnadin an Makhul an Abi Hurairah hadisi ne munqati, saboda Makhul bai ga Abi Hurairah. Qala yake cewa, qala sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu wajibatun, sallah wajiba ce alaikum gare ku, ma a kulli muslim, ta da kowane musulmi. Hadisi bai inganta ba, amma da ya inganta hujja ce. Barran kana aw fajiran, mai biyayya ga Allah masallaci ne mai addini mai kake, ko fajiri wanda ya karkace mai saban Allah. Sai ƙara cewa wa in amila bil kaba'ir, ko da ya aikata manya manyan kabira. Yace wal jihadi wajibun, haka ma jihadi wajibi ne alaikum gare ku, ma a kulli amir, da kowane shugaba, kowane gwamna, kowane shugaban ƙasa. Barran kana aw fajiran, bai biya ga Allah ko fajiri, wa in amila al kaba'ir. Nan kaga magana biyu, biyayya ga limami, biyayya ga shugaba. Malam sai a footnote ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan hadisi mai lamba 594 da kuma hadisi mai lamba 523. Imam Daraqutni a cikin sunan mujallad shafi na 56. Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra hadisi mai lamba 724. Wa da'afahu Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah fi Da'if Abi Dawud hadisi mai lamba 120 da hadisi mai lamba 545, haka a cikin Irwa hadisi mai lamba 527. Malam sai kawo hadisi wani inganta a cikin Sahih al-Bukhari an Abdullah bin Umar kana yusalli khalfa al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Malam ce dan fahimtar sahabbai ne kuma aikin sahabbai ya zama hujja cewa suna sallah bayan kowane limami in dai musulmi ne yana kallon alƙibla, sawa'un fajiri ne ko mai biyayya. Sai ba misali Anas bin Malik da Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah bayan wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Shi kuma an san waye shi, mubir ne, ya kasance yana kisa, yana kabira, kuma yana kisa a bisa zalunci, ya daura mutum a bisa zalunci, yana bulala a bisa zalunci. Amma mahaddacin Qur'ani ne gangaran da sanin fasahar Larabci da sanin abin da Qur'ani ya kunsa, amma ko yana wannan ayyuka. Kuma limami ne, kuma zaka bi shi inda bai saba Allah ba, kuma ya zo sallah zaka bi sallah. Wa kaza Anas bin Malik, haka shi ma Anas bin Malik. Wa kana al-Hajjaj fasiqan zaliman, kuma Hajjaj bin Yusuf ya kasance fasikin limami ne kuma zalimi, azzalimi ne. Wa fi sahih, a cikin sahih Bukhari ila yau aidan, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an sallama yake cewa yusalluna lakum, su limaman ku za su yi muku sallah, za su limance ku, zama limamai gare ku, ko kuma za ku bi su. Fa in asabu, in suka yi daidai a cikin sallar nan, a cikin halayyarsu, a cikin mu'amalarsu ta yau da gobe, falakum, kuma za ku samu lada a cikin saboda kun bi sallah, walahum suna samu lada saboda sun yi sallah kuma sai daidai. Wa in akhtau, idan suka yi kuskure a cikin sallarsu ko a cikin rayuwarsu, falakum, za ku samu lada kuma saboda ku ga kuskuren ba, wa alaihim, za su samu zunubi su. Wannan Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 694. Cewa wannan Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam yake cewa sallu khalfa man qala la ilaha illa Allah, ku salla bayan duk wanda ce la ilaha illa Allah, wa sallu ala man mata min ahli la ilaha illa Allah, kun ku sallaci gawar wanda ya kasance daga cikin mazuwa faɗin la ilaha illa Allah. Shi ma hadisin da bai inganta ba, akhrajahu Daraqutni min turuqin wa da'afaha. Shi kansa Daraqutni ya da'afa wannan hadisi, Imam Al-Albani ya da'afa wannan ruwaya. Ya zo a cikin Mu'jam al-Kabir na Imam At-Tabarani hadisi mai lamba 13622, Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya mujallal na 10 shafi na 320, Imam Al-Albani ya da'afa shi. Mana ce wa'lam ko i'lam, ka sani, rahimakallahu wa iyana, Allah ya maka rahama, Allah ya mana rahama tare da kai, Allah ya mana rahama gaba ki. Annahu yajuzu lirrajul, to wannan matsala da kyau a fahimce ta, ya ce na ga lokaci ya kusa, cewa yajuzu lirrajuli an yusalli khalfa man lam ya'lam minhu bid'atan wala fisqan. Ya halatta kai sallah bayan mutumin da baka san yana wata bid'a ba, baka san yana fasikanci. Saboda duk musulmi adali ne, duk musulmi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, har sai aka san haka ya bayyana. Duk musulmi baya bid'a, baya shirka, har sai ya bid'a, har sai ya shirka. Duk musulmi baya ƙarya, baya zalunci, har sai ya ƙarya ya zalunci. Duk musulmi baya banna, har sai ya banna ka ganta kuro-kuro babu shakka a ciki.
Ba hiya sai ba, ba jin labari ba, sai ka gani. Yasa mutane su hankali da ɓata al'umma. Yasa wasu mutanen wato za su daɗe ana musu hisabi ranar gobe kiyama. To da yadda suke ɓata al'umma. Kalma ɗaya zai ɓata daga ya gani ya ɓata ka, kuma mutane sun ɗauka. Kuma an ba haka ba ne. Mana ce bittifaqil a'imma, wannan a'imma sun hada bisa wannan. Yace walaysa min shartil i'timam, ya ce ba cikin sharadin limanci an ya'lama al-ma'mumu i'tiqad imami. Ba cikin sharadin bin sallah ga liman sai kai mamu ka binciki kai liman mai aqida ka. Kamar da ake faɗa in ka zo sallah, nawaitu salatul isha'i khalfa imami Muhammad, kuma ka san sunan sa ba, haka sallah ba ta yi ba kenan. Mutum na tafiya a hanya ya ga masallaci ana sallah, ko gashi nawaitin sai ka faɗa, in baka babu sallah. Ka taɓa ganin mutane sun sallama sun ce malam liman ya sunanka? To ba inda aka ce sai ka san aqidar wani limami tukunna. Wala ayyamtahinahu, mu ba a ce ka jarraba imaninsa ba, ka jarraba aqidarsa. Fa yaqulu, sai ce ma za ta taqid, me ra'ayinka game da kaza, me itiqadinka game da kaza? A tambaye ka ba. Bal yusalli khalfa al-mastur al-hal, sunan limamin nan mastur al-hal, wanda halinsa yanayinsa yake a asirce, a lulluɓe. Haka duk musulmi suke, halinsa a lulluɓe yake, ɗabi'arsa a lulluɓe take, a ɓoye, ba wanda ya sani sai in shi ya bayyana da kansa. To kai sallah a bayansa. Walau salla khalfa mubtadi'in, ko da mutum ya sallah a bayan mai yin bid'a, yadu ila bid'ati, yana kira zuwa ga bid'arsa. To da a cikin sallah bai kira bid'arsa ba, kuma a cikin sallah bai aiki na bid'a ba. Aw fasiqin zahir al-fisqi, ko fasiki wanda fasikancinsa a bayyane yake, amma a cikin sallar nan bai fasikanci ba. Yace wa huwa al-imam ar-ratib, sai kasance wannan mai wannan hali, mai bid'a ko mai fasikancin, shine al-imam ar-ratib, tabbataccen limami wanda ke sallah na salloli. Alladhi la yumkinuhu as-salatu illa khalfahu. Babban magana. Sai kasance ba inda zaka sallah sai a wajen wannan limam. Dama asalin mutumin da kake zargi wanda bai iya karatun alqur'ani ba, bai iya ruku'u ba, baya ba da nutsuwa tsakanin sujuda da zaman da ake tsakanin sujuda guda biyu, har wannan sallarsa akwai matsala. To baka ankara ba sai da ka shiga sai karasa. Wani ba da za a yi ka shiga mota haya, mota ba ta tsaya ba ka dire, za ka kare. To haka in ka shiga sallah sai dai an yi abin da ba daidai ba. To amma inda a ce akwai masallacin ka san halinsa, ba za ka je wannan masallacin ba. Malam ce ka imami aljum'ati wal idain, kamar limamin juma'a a inda da ake sallar juma'a masallaci ɗaya kenan. Wal idain, inda ake sallar juma'a ake sallar idi a masallaci ɗaya, amma yanzu ga sanin barkatai, sai ka zaɓi masallacin da kake so. Wal Imamu fi salatil hajji bi Arafa, to a Arafa ne dai limami ɗaya ne. Ba na tsammani akwai 'yan shishigin da za su yi Arfa su su kaɗai, duk da cewa an fara yi a gurare suna yin sallar su su kaɗai, kamar Najeriya ma suna sallar su su kaɗai. Amma inda yake kusa da masallacin wato da ake sallah Arfa, mafi yawa akwai loudspeakers, za a ji sauti, a yi huɗu ba a ji, kuma su da dama alhazan suna gangarawa su je masallacin don su samu wannan ladan. Akwai da kuma suke sallar su kaɗai a cikin tanti saboda an yawa, wannan lalura ce, babu laifi. Amma a ce ba wannan lalurar, to lallai limamin nan na Arfa shi za a yi sallah a bayansa. Wa nahwi dhalik, da makamantan haka, a inda ba wani limamin da zaka bi sai shi. Fa innal ma'muma tusalli khalfahu, kaga mamu zai sallah bayan wannan limamin. Inda ammatu salaf wal khalaf, wannan shine ra'ayin ammatu salaf, mafi yawan salafawa magabata na ƙwarai cikin sahabbai da tabi'awa da kuma suka zo bayan su, su ne khalafawa. Wa man taraka al-jum'ata, duk mutumin da ya bar sallar juma'a, wal jama'ata, da kuma yaki sallar jama'a, khalf al-imam al-fajiri, bayan limami wanda ke fajiri, fa huwa mubtadi' inda akthar al-ulama. Wannan dan bid'a ne a wajen mafi yawan malamai. Yace was sahihu, magana mafi inganci, annahu yusalliha wa la yu'iduha. Idan mutum ya salla bayan limami fajiri, fatabayyana lahu ba'da zalika anna hadha al-imam fajirun wa fasiq, Sai sallace ta, ya riga ya sallace ta, ba sai ya maimaita ta ba. Wala yu'idu. Fa inna sahabata wa da sahabbai radiyallahu anhum ajma'in kanu yusalluna al-jum'a, suna yin sallar juma'a wal jama'a da sallar jama'a da ake khalf al-a'immat al-fujjar wala yu'idu. Suna sallah bayan limaman da suke fajirai, ba sa maimaita sallar nan. Kama kana Abdullah bin Umar, kamar da Abdullah bin Umar yusalli khalf al-Hajjaj ibn Yusuf, kamar malam ambata. Wa kadhalika Anas, haka ma Anas, kama taqaddama, kan da ya gabata. Wa kadhalika Abdullah bin Mas'ud wa ghayruhu, haka ma Abdullah bin Mas'ud da wannan yusalluna khalf al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth wa kana yashrabu al-khamr. Tun sani wannan limamin yana shan giya, shi Uqba yana shan giya, Walid ibn Uqba. Hatta innahu salla bihim as-subha marratan arba'an, wata rana aka salla asuba ya musu raka'a huɗu. Bayan sallah asuba da raka'a biyu sai kara musu. Bai tsaya nan ba, thumma qala, sai ce azidukum. Kaga cikin marisa yake kenan, nace na kara muku. A wata ruwayar aka ce Ibn Mas'ud ya ɗauki sanda ya dan kwade shi, saboda yana cikin baya cin hayyacinsa. Saboda ita giya matsalarta, idan mutum ya saba sha sai ga yana hulɗarsa kullum cikinta. Wani sai in baka lura ba, ba gane ma ya sha din ba, saboda ya saba, ta zama masa jiki, wal iyazu billah. Wanda muna samun shugabanninmu irin wannan, wani shugaba mai tuntuɓe, wani shugaba mai tangadi, ka gansu nan suna yawo a duniya. Allah ya kiyaye. Fa qala Ibn Mas'ud, sai Ibn Mas'ud yake ce masa, ace ma zilla ma'aka mundu al-yawm fi ziyada, ya ce ai ba mu gushe ba tare daga kullun muna tare daga kari kake mana. Wa fi sahih, ya zo a cikin sahih, anna Usman bin Affan radiyallahu anhu lamma husira, da lokacin da aka sura muti da lokacin da aka yi wa Usman bin Affan kawanya, aka yi sijin ɗinsa, aka hana ci fita, salla bin nasi shakhsun, sai mutum ya salla da jama'a. An hana shi fita, bai fito masallaci ba, sai ne sallah da mutane. Fasalahu sa'il, wato fasala sa'ilun Usman, sai mai tambaya tambayi Sayyidina Usman, kai baka fito sallah ba, wani ya sallah ga mutane me kuma mutane su zo su haɗu su fito da kai ƙarfi da yaji, duk wanda ya taɓa ka su mangare shi, ba su yi haka ba. Wannan matsala mun tattauna ta. Wato idan Allah ya rubuta abu, ba abin da zai hana shi. Allah ya rubuta Sayyidina Usman zai mutu shahidan ala balwatin tusibu, kana sallan mai faɗa, za a kai shahidi a bisa ibtila'in da Allah ya jarabe shi. Yanzu khalifa na musulmi a zo a yi sijin ɗinsa a gida, in ya fito za a kashe shi, a hana shi fita, zan shuran musulmi su shiru, kuma su haɗu sai sallah a masallaci, kuma kowa kuma gidansa, ana jira a ga me Allah zai yi. Kawai Allah ya hukunta haka za a yi. Amma da ba da haka da tuni, saboda abin ba su taɓa ganin irinsa ba, a ce limami ana shi fita, ko shi ba annabi ba, Rasulullahi, ban ta mutum ya je ya buge ƙirji ya sacrifice ɗin kansa. Saboda sai wannan mutum ya tambaye Sayyidina Usman, ya ce innaka imamun am, ya ce kai limami ne na gaba kida ko Imamu mutanen gari ne? Wa hadha alladhi salla bin nasi Imamu fitna, shi kuma mutumin nan da ya salla da mutane shine limami na fitna. Fa qala Sayyidina Usman, ya ce masa yabna akhi, ya kai dan uwana, inna salata min ahsani ma ya'malu an-nas. Wannan amsa ta daɗi, ma ahlaha ma ajmalaha. Kaga sallar nan min ahsani ma ya'malu an-nas, a haɗu a masallaci a yi sallah shine mafi kyawun abin da musulmi ya su dinga yi. Fa idza ahsanu fa ahsin ma'ahum, muddin mutane za su fito a yi sallah tare, a ci gaba a yi ta sallah tare, a yi sallah tare. In suka kyautata aka yi sallah na a yi sallah tare. Wa idza asa'u, in suka bata suka lalata, fajtanib isa'atahu, ka kauce bannansu, kauce bannansu. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 695. Ina ganin za mu tsaya nan, kada mu ɗauki lokaci da yawa. Za mu ɗora a gaba game da wannan matsalar sati mai zuwa insha Allah, game da yanayin yadda ake samu waɗanda suke hana, aka samu a baya suke hana bin sallah bayan ɗan bid'a da wasu abubuwa. Ina sati mai zuwa in ban manta ba za mu tattauna akai insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi.